وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور رحيم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم النبي الأمي الذي أرسلته إلينا ليهدينا سبل السلام وينجينا من الظلمات إلى النور. وبعد، السلام عليكم. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi wanda ya kaddare muka waye gari yau a cikin wannan safiya na 18 ne ko tara? Allah sarki, 19 ga watan Ramadana, hijira na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina da shekaru 1400 da shekaru 46, wanda ya yi daidai da ainihin miladiya na Annabi Isa alaihi salatu wassalam yau na da shekaru 2025. To alhamdulillah, yan uwa musulmai, kamar da yadda ainihin muke ainihin ci gaba da karanta Alkur'ani mai girma a fassara shi cikin harshen Hausa gwargwadon abin da ya sawwaka. Muna gabatar da wannan karatun ne a ƙarƙashin wannan ƙungiya Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce take marigayi Shehu Ismail Idris bin Zakariya ya kafa ƙungiyar ya ta wa'azi har Allah ya karɓi rayuwansa, Allah ya ji kansa.
Amin.
Da shi da malumma waɗanda suka yi ire-iren wannan aikin a doron ƙasa, wanda suka yi wafati, Allah ya karɓi baƙoncinsu kuma ya yafe musu kurakuransu. Waɗanda suke tsaye kan wannan aiki, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya hannu a ciki ya taimaka saboda ainihin isar da saƙonsa zuwa ga ɗaukacin al'umman duniya. Allah ya samu dace.
Amin.
To alhamdulillahi, muna nan dai cikin Suratul Baqara inda za mu tashi, inda Allah madaukakin sarki ke cewa nisa'ukum harsun lakum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم.
Na'am.
وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه.
Na'am.
وبشر المؤمنين.
To alhamdulillahi, idan dai jiya ba mu manta ba, mun karanta aya da Allah madaukakin sarki wato yake Ba mu ainihin umarni, doka na cewa ainihin mai imani, musulmi mai imani, kada ya auri ainihin mushrika mai haɗa Allah, ko ce wata take haɗa Allah da wani. Hakan nan ma su ma matan, kada musulmai masu imani su yarda da ainihin wanda yake mushriki mai haɗa Allah da wani ya aure ta. Wannan ainihin doka ne Allah Maɗaukakin Sarki ya kafa, kada mutanen ƙwarai su yi wannan. To, kun ga a nan Allah ya gaya mana kenan cewa, ya nuna mana cewa kenan akwai auratayya tsakanin ainihin ‘ya'yan Adamu, tsakanin namiji da mace. To idan menene makasudin yin auren? Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara haka ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, akwai sha'awan tarawa da ainihin wato matansa.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم تتفكرون.
To kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara akwai wannan sha'awa tsakanin ainihin wato ‘ya'yan Adam. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Daga cikin ayoyinsa shi Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta muku daga ainihin ku karan kanku, daga jikunanku, sai ya halalta muku abun ainihin gwami. An halicci namiji daga jikinsa aka ainihin wato halicci matarsa, saboda akwai sha'awa ga ɗan adam, haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara. To sha'awan nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara shi bisa zai ya zama dole. To tunda yake ya zama dole, ta yaya za ka samu ainihin wato biyan buƙatan? Sai ya ce a yi aure. Domin idan aka yi aure ɗin nan, litaskunu ilaiha, sai Allah ya ce domin za ku samu nutsuwa a gare ta. In sha'awanka ya tashi, za ka biya buƙatanka a wajenta, kaga shikenan sha'awa ya kwanta. Da babu wannan, kaga ainihin ɗan adam ya shiga ainihin musiba, ya shiga bala'i, wanda ainihin kaga bai da mata, kaga akwai matsala. Allah ya sauwaƙe. Don haka ya halitta mana ainihin mataye daga ainihin jikunan mu saboda mu samu ainihin nutsuwa a gare su, a biya buƙata, shikenan kaga hankali ya kwanta. To shine ya ba mu dokan yin aure ɗin, ya halalta mana yin aure ɗin. In an yi auren, shikenan ya halalta kuma a tara. Shine yake faɗan cewa nisa'ukum harthun lakum, matayenku ainihin gonakanku ne. Mutum ne ya je ya gonan shinkafansa, misali kamar da rani nan yanzu yana da kwamame 25, 20 da 20, kaga yana da hekta 1. Idan ainihin ya bar gida ya je ya kafa ainihin abun hawansa, ko ma da ƙafa ne ya taka daga gida ya tafi gonan, idan ya je zai shiga gonan jama'a, zai zama dole dole a kansa ce sai ta wannan wuri ne za ka bi ka shiga ainihin gonan? Ba zai zama dole dole a kansa ba. Duk inda ainihin ya samu sarari na shiga gonan sai ya shiga. To shine sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce matanku ainihin gonakanku ne. Don haka ai muhallin zar'i walad, ainihin bigire ne, wuri ne na shuka ainihin ‘'ya'ya a gare ku. Gona ka shuka, je ka shuka shinkafa saboda ka girbi shinkafa, ko ba ka ba ne? Mata kuma ana aurenta ne a tara da ita saboda bayan an biya sha'awa, saboda me? Saboda kuma a samu ainihin ‘'ya'ya wanda ainihin za su zamo ainihin magajinka. In ka nuna musu, in kana yin abun ƙwarai ka nuna musu, sai su gaje ka cikin abun ƙwarai. Idan ainihin ba a same ka kai na ƙwarai ba, baka nuna musu abun ƙwarai ba, su ma kuma sai su tashi tambaɗaɗɗu, babu addini. Allah ya sauwaƙe. Don haka Allah ya ce gonakanku ne matanku, gurin ainihin shuka ne. Me za ku ainihin shuka? Shine ‘ya'ya. Don haka fa'atu harsakum anna shi'tum. In kun tashi shigan ainihin gonakanku, ku shiga ainihin gonakan ta duk inda kun ga dama. Ma'ana matarka kenan, ainihin wajen biyan ainihin bukatanka, Allah Maɗaukakin Sarki ya halalta maka ka tara da ita ta inda ainihin kaga ya fi maka daɗi. Ai muhalli wa huwa alqubl, ai shine Allah ya halalta muku gurin tarawa, shine ku tara da su ta gaba. Ku zo wa gonakanku ɗin ta inda kuka so, min alqiyam wal uqud. Shine malam ya ce matarka ne, ka biya sadaki, an shaida, an ɗaura ainihin aure, to shikenan ta halalta a gare ka wajen ainihin biyan buƙata. In ka ga dama min alqiyami, in ka ga dama sai ka yi biyan buƙata da ita a tsaye, don Allah ne ya faɗa cewa fa'atu harsakum anna shi'tum, ku shiga ainihin gonakanku ta inda duk kuka ga dama. In ka ga dama a tsaye sai ka tara da ita, wal uqud, in ka ga dama a zaune sai ka tara da ita, wal indija, in ka ga dama kuma a kwance. Allah ya ba da ainihin wannan daman ta inda ainihin kake so kai. Wal iqbal wal adbar, in ka ga dama ka tara da ita ta gaba, in ka ga dama ka tara da ita ta baya, amma banda duburanta. Amma kana iya tarawa da ita ta baya, don Allah ne faɗa ku shiga gonakanku ta duk inda ya muku daɗi. Wa huwa raddun lima yaqulu fil jahiliya. Malam ya ce wannan mayar da martani ne ga abin da ainihin jahilai suke faɗa, awil aqwalul yahud, ko kuma abin da Yahudawa suke faɗa cewa man ata imra'atahu fi qubliha min jihatil duburiha jaa alwaladu ahulan. Malam ya ce wannan an mayar da martani ne ga ainihin wato kafin zuwan musulunci a zamanin jahiliya, ko kuma abin da Yahudawa suke faɗa cewa idan mutum ya tara da matarsa ta baya, a farjinta ne amma ta baya, ba wai a duburanta ba. Idan ya tara da ita ta baya, ko da a farjinta ɗin ne, Yahudawa suka ce, da kuma ainihin zamanin jahiliya Larabawa ma suna faɗa cewa duk mutumin da ya tara da matarsa ta baya, in ainihin Allah ya kaddara an samu ɗa a wannan tarawan, to yaron zai zo tambaɗaɗɗe. Shine malam ya ce wannan an mayar musu raddi. Kana iya ka tara da matarka koda ta bayan, amma wai ba a duburanta ba, babu abin da zai samu ɗan, kuma za a fiye shi lafiyayye. Sai dai kawai abin da ake buƙata shine ka ambaci sunan Ubangiji wajen ainihin tarawa ɗin. Don haka sai Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da ainihin kawunanku, ai amali salih, shine ku gabatar da ainihin kanku ɗin. Ta yaya? Shine ku gabatar da wani kyakkyawan aiki. Kame shine malaka ka tasmiyat, kamar ka ce ainihin bismillah, Allahumma jannibna wa jannibna shaytana min ma razaqtana. Wannan ainihin shine abin da ake nufi taqdimul anfus. Wayansu malamai suka ce a'a, shine ainihin kayi ainihin wasa da ita kafin ainihin ka tara da ita. Amma abin da yafi inganci shine ambatan sunan Ubangiji, kayi ainihin wato basmala, sai kayi wannan addu'a kamar yadda muka karanta. Indal jima'i, wajen ainihin wato tarawa da ita. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, fi amrihi wa nahyihi, cikin abin da yake umurtan ku da aikatawa da abin da yake cewa ku bari, ku ji tsoron sa. Wanda ya ce ku yi din, to ku yi iya ƙoƙarin ku yi. Wanda ya ce ku bari din, to ku yi iya ƙoƙarin ku cewa ku ga cewa kun bari. Wa'lamu, ku sani, annakum mulaquhu. Abin da yasa ya ce ku ji tsoron sa, ku sani fa cewa ku ɗin nan ƴaƴan Adamu kuna gani kamar ba kwa ganin Allah, amma fa za ku haɗu da shi. Ba kwa ganin Allah, amma fa za ku haɗu da shi. Shi fa yana ganin ku, babu abin da za ka aikata ya faɗi a banza. Don haka ya ce ku ji tsoronsa, domin ainihin za ku haɗu da shi. Bil ba'si fa yujazikum bi a'malikum, za ku haɗu da shi da ranar tashin alkiyama, yayi muku ainihin wato sai muku sakamako akan ayyukanku.
A shekarar da yake al'amarin haka yake tabbas, mai cancanci ɗan adam shine abin da cancance ka ka ji tsoronsa. Sai Allah ce wa bashiril mu'minin, amma ka yi albashir ma wa ainihin mu'minai allazina taqawhu bil jannati, kai musu albashir cewa wayannan da suke jin tsoron Allah, musu albashir da cewa aljanna za ku shiga. Allah ka sanya mu a ciki. Wa idza kana Allahu ya amuru bittaqwahu, malam ya ce idan al'amarin ya kasance haka, Allah madaukakin sarki yana umurtan cewa a ji tsoronsa fi itiyanil shahawat, wajen ainihin biyan buƙata. Ko ba ka bai muna karanta ayan ainihin na dan adam inda zai biya bukatansa wajen iyalinsa ko, amma ƙarshen sa sai ya ce wattaquhu, ku ji tsoronsa. Shine malam ya ce to lalle ko idan ko wajen ainihin biyan bukatan ɗan adam shi da iyalinsa, Allah zai ce masa ya ji tsoron Allah, kuma ainihin in ya kiyaye ɗin an masa wa'adi cewa za a shigar da shi aljanna. Wa kaifa allati amara biha, to me kake zato wannan wajen biyan bukatanka ne, damuwanka ne kai, sai kuma Allah ya ce zai baka sakamakon aljanna in ka bi tsarin kamar yadda ainihin kake ka yadda ya faɗa. To shine malam mai ke cewa to me kake zato da ainihin allati amara biha wa wa'adahu bil janna liman ittaqahu fihi wa amana bihi, fa kaifa liman ya'ti ghayra zalik. Malam ya ce to me kake tsammani ga wanda yake zuwa ma wa aikin da ba wannan ba, ba na biyan bukatansa ba, min al umurul ibadat, na daga al'amura da Allah madaukakin sarki ya ba da umurni cewa a yi masa na ainihin bauta khalisan laha, yayi kuma ainihin don Allah, to me kake zaton kuma Allah zai bashi? Wancan fa wajen damuwanka ne, idan baka yi biyan bukatanka ba hankalinka sai ya tashi. Amma sai ka je kai biyan bukatan a bisa tsarin da ya faɗa, to sai maka ya ce ai maka wato yayi maka wadi cewa zaka shiga aljanna domin ka bi tsarin sa in dai kana mumini. To me kake zato da kuma aikin da ba don bukatanka ba, ibada ne Allah madaukakin sarki ya aza maka cewa kai, sai kai, me kake zato za a masa? Ba sai ya fi wannan samun ɗumbin lada ba? Allah ya ce kai sallah, sai kai sallah. In kai je kai sallan ka biya wani sha'awanka a ciki ne? Ba ka biya sha'awanka ba, amma ka yi umarnin Allah. Amma wajen tarawa da iyalinka ainihin ka biya sha'awanka, kaga ka biya bukatanka, sai aka ce ka samu lada a kai. To me kake zaton da cewa in sallah ne kai ba sai ya fi wancan ba? Wannan shine ma'ana. Na'am. Wa min jumlati karanta ko? Wala taj'alu.
ولا تجعلوا الله عقدة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس.
Na'am.
والله سميع عليم.
Mala yake cewa wa min jumlatil mu'amalat al-ijtima'iyya allati tamussu al-afrad al-yamin bihi. Iya daga cikin wato al'amurra waɗanda suke faruwa da mutane a bisa zamantakewansu da a jama'ance, zamantakewansu a anguwa, zamantakewansu a gari, akwai lamura da suke faruwa da ma zamantakewan na ɗaiɗaiku, ba ainihin sai da wani ba, a kai ɗin karan kanka kai a bisa kasancewanka kai kai kaɗai. Akwai al'amura da suke faruwa kamar na menene shine ce al-yamin, rantsuwa. Zai iya faruwa wani abu ya haɗa ka da wani, a kai ka gaban alkali, shari'a ya aza maka cewa sai ka rantse. Kaga wannan ya haɗa kai da ya haɗa ka da wani. To yana iya faruwa kuma kai ɗin karan kanka kai kaɗai, a cikin ainihin maganganunka sai yawan rantsuwa. Wallahi talla, kaga wannan kai karan kanka ne, ya shafe kai karan kanka ne. To haka, don haka malam yake faɗan cewa zamantakewan ainihin al'umma haka ɗin nan yana ainihin wato faruwa. Wala yanbaghi lil muslim, don haka bai dace ba, bai kamata ba ga musulmi an iya khalifa billahi, yayi ainihin rantsuwa da Allah, illa fi shay'in muhimmin, sai a cikin al'amarin da yake da muhimmanci. Rantsuwa shari'a ya da shi, amma ba komai da komai kawai kawai sai rantsuwa ba, a'a, sai dai in akan abin da yake da muhimmanci to shari'a ya yarda ka yi ainihin wato rantsuwa a kai. Mimma la budda fihi, cikin abin da ya zama babu makawa kawai sai ka yi rantsuwa.
An kai ka gaban alƙali, ko kuma a'a ka ba da shaida, ko kuma a'a ya inda shari'a ya shar'anta cewa ka rantsen, in ya kama to sai a rantse ɗin. Amma idan ba haka ba, to ainihin bai dace ba. Ta yaya za mu gane? Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cewa wala taj'alullaha ay al-khalf bihi, kada ku sanya Allah ku yi ta yin rantsuwa da shi, urdatan li aymanikum, saboda ainihin rantsuwan ya zamo kambu a gare ku, ya zamo ainihin rantsuwa ɗin nan ya ainihin kare ka. Domin da zarar mutum ya yi rantsuwa, sai ka ga ainihin jikinka ya yi la'asar, ko abin da yake faɗan nan ba haka ba, sai jikinka ya yi la'asar. Domin tunda ya sanya Allah ciki ya rantse, za ka ɗauka to wala Allah abun haka yake. To kada ku sanya Allah ya zamo ainihin wato kambu ga rantse-rantsenku. An tabarru, da ku kas domin ainihin ku hana yin alkhairi. Kada rantsuwan ya zamo kambu a gare ku domin ku hana aikata alkhairi. Masalan, yanzu a garinku ko a anguwanku ana ganin ka ainihin mai hali ne, ana ganin ka kai mai kuɗi ne, sai wani ya sammaka ya zo gidanka saboda ya shiga matsala, gidansa rashin lafiya, gidansa abinci babu, gidansa kaza kaza. Yana iya faruwa ai ko? To wanda da ya sammaka sai ya zo gidanka ya sallama, kun gaisa, kaza kaza, alhaji, gashi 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 matsalolin da ainihin wato nake fama da shi, ina da ainihin iyali na an kai ta asibiti, gashi gashi ana abin da ake buƙata, ni kuma na yau ɗin nan ban da komai, shine na zo wajenka neman ainihin bashi a taimaka min da kuɗi, masalan 20,000 ko 30,000. Jama'a, ka ɗauki wannan bashin in akwai hali a wajenka, alheri ne ko sharri ne? Ka ɗauki ainihin wannan bashi da ya zo nema ka bashi, alkhairi ne. To abin da yake faruwa a yau, sai ka ga ainihin in aka yi, wato idan hakan ya faru, sai ka ji an fara kuka. Bayan fara kukan sai aka kama, wallahi tallahi yau ɗin na fa gashi nan da an wayi gari kaza kaza, wallahi babu kaza babu kaza. Jama'a, ya sanya yanzu kambu tsakaninsa da wanda ya zama bashin ko bai sanya ba? Ya sanya ga har da rantsuwa. To ire-iren wannan ba da bashin ɗin alkhairi ne, musamman in ka san shi mutumin kirki wanda zai dawo ya biya ka. Abin da kuma ainihin ke ƙara kashe mu a yau kenan, sai ka zo ka nema ba za a baka ba, domin wani ya zo an bashi bai kawo ba, wancan ma ya zo an ya nema an bashi bai kawo ba. To ka gaya min gobe ba za a bashi tsoro ba? Za a bashi tsoro. Amma idan ka zo ka nema kai alƙawari zan kawo rana kaza, Allah ya taimake ka samu sai ka kawo. Idan baka samu ba, abin da shari'a ya faɗa, to ka zo tun ainihin daure sai ka gabatar masa, lalle na yi alƙawarin gashi kaza gashi kaza, amma abun bai samu ba, a yi min haƙuri zuwa rana kaza zan kawo. Da hakan ake yi, wala Allah kukan namu duk gaba ɗaya sai ya sauƙi. Allah ya sauwake. Don haka amma yanzu gashi saboda waɗansu wala Allah sun ainihin taka shi, yanzu kai ma kuma ka zo, yanzu yana gani kai ba zai iya, abubuwan sun fara yawa, sai ga ya fara wallahi tallahi kaza kaza kaza. To ire-iren wannan rantsuwa ɗin, Allah ce kada ku sanya irin wannan rantsuwa ya zama kambu ga ainihin wato a gare ku don ya hana ku aikata alkhairi, domin ba da ainihin bashin nan alkhairi ne. Don haka kada a yi haka. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce wa tuslihu bainan nasi, ku yi ainihin gyara a tsakanin mutane. Ma'ana ainihin wanda ya zo nema a wajenka kam in ka taimaka ka bashi, jama'a an yi gyara ko ba a yi gyara ba? An yi gyara. Don haka Allah ce kada ainihin wannan rantsa-rantsen ya hana ku aikata alkhairi, da haka ta inda zai hana ku gyara a tsakanin mutane. Allah ce wallahu sami'un, Allah Maɗaukakin Sarki mai ji ne li aqwalikum, ga wayannan irin rantsa-rantse da kuke yin, yana faji. An zo ainihin kana da shi, an tambaye ka, ka kama rantsuwa, Allah yana ji, yana sane da shi. Al'alim kuma masani ne bi ahwalikum, dangane da halayenku. Na'am.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم.
Na'am.
والله غفور حليم.
Allah madaukakin sarki kaga ya gaya mana ainihin wato yana hana mu yawan rantsa-rantse, ko ba haka ba? To shine ci gaba da faɗa ci wannan aya ɗin cewa la yu'akhidhukumullahu bil-lagawi fi aymanikum. Allah baya kama ku da yasashen ainihin rantse-rantse da kuke yi. Yasashen rantse-rantse, mutum ne ya saba bakin shi, wallahi ka jira ni ina zuwa, a wallahi ka bari an jima kaɗan zan zo same ka, wani a bakinsa haka yake. To shine Allah madaukakin sarki ya ce ire-iren wannan ainihin rantse-rantse ɗin Allah baya kama ku da wato da wannan. Walakin sai dai abin da Allah yake kama ku da shi, yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, yana ainihin kama ku ma'ana da laifin ainihin wannan rantsuwa din da abin da ainihin zuciyanku yayi kuduri akai. Ka dage akan abun kai rantsuwa akai, alhali abun ba haka yake ba. To wannan Allah zai kama ku da shi. Amma wancan wanda ainihin baki ne ya saba, to wannan Allah madaukakin sarki baya kama ainihin musulmi da shi. Allah ya ce wallahu gafurun, Allah mai yawan gafara ne lima kana min al-lagawi, dangane da abin da ya kasance na yasasshen rantsuwa. Alhalim mai jin kai, bi ta'khiril uqubati an mustahiqiha, wajen ainihin jinkirta azaba ga wanda ya cancanci azaban. In Allah ya ga dama sai ya kama ka da wannan yawan rantsuwa, don kana wulaƙanta sunansa, ko ba ka ba ne? Wallahi tallahi ba zan zo ba, a wallahi tallahi zan zo, a wallahi kaza kaza. Babu bata sunan Allah ciki, babu ainihin kaskantar da Ubangiji a ciki, akwai kaskantarwa. To amma ya ce duk da dai tunda yake ainihin baki ne ya saba wannan, shi mai yawan gafara ne kuma mai jin ai mai tausayin ku ne, ire-iren wannan ya gafarta muku. Amma abin da zuciya zai kudurta da gaske ya rantsa a kai na ƙarya, to wannan kam za a kama ku da shi. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga irin wannan rantsa-rantsayen. Na'am.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر.
Na'am.
فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Malam ya ce wa min nau'il yamin al'ila'u minan nisa'i wa hukumihi. Malam ya ce daga cikin nau'o'i na ainihin wato rantsuwa akwai yin ila'u minan nisa'i, yin ila'u ga mace da kuma hukuncin ainihin al'ila'u ɗin. Wani zai ce menene ila'u? Ya to za mu ji shi insha Allah. Allah madaukakin sarki ya ce lilladina yu'luna min nisa'ihim, ga wayannan da suke yin ila'i ma wa ainihin wato matansu. Ila'i shine sai mutum ya yi rantsuwa tsakaninsa da matarsa, domin mun yi magana halalta yin aure ko an yi auren kuna tare, sai ka zo ka rantse cewa ba za ka ainihin tara da ita ba. Wannan shine ila'i. To shine Allah ya ce wayannan da suke yin ila'i ma wa ainihin matayensu, ay yahlifuna an la yujami'uhunna, shine su rantse cewa ba zai tara da ita ba. Matarsa ne sai ce ya rantse da Allah da shi da sake tarawa da matarsa nan kan babu. Shine yin ila'i. An gane ko? Tarabbasna arba'ata ashhurin, shine Allah madaukakin sarki ce wayannan ainihin matan da aka yi musu wannan ila'i din za su yi zama na tsawon wata 4. Ya rantse cewa ba zai sake tarawa da matarsa ba, shikenan matar ba za ta tafi ba, tana nan. A sai aka yi wata 1 ya wuce, an ƙara wata 2 ya wuce, an ƙara wata na 3 ya wuce, aka je wata na 4. To shine Allah ya ce ya tarabbasna tarabbasa arba'ata ashhurin, za su yi zama na wata 4. Fa in fa'u, idan ainihin mazajen suka dawo daga wancan rantsuwan, dama ya rantsa cewa ba zai sake tarawa da ita ba, to sai ainihin wato ya dawo kuma, ay raja'u fiha wa huwa ba'daha anil yamini ila alwadi, bayan ainihin yayi wannan rantsuwan cewa ba zai sake tarawa da ita ba, kafin wata 4 sai sake tarawa da ita.
Ya yi rantsuwa ba zai sake tarawa da ita ba, to an ce ta yi zaman wata 4. To kafin a yi wata 4 nan sai ya ƙara tarawa da ita. To fa inna Allaha ghafurun, in yi dai ya dawo ya tara da ita, to shikenan yanzu ila'i din ya kawu. An gane ko? Yawwa, idan ya dawo ya tara da ita, wancan ainihin rantsuwa da cewa ba zai sake tara da ita ɗin ya kawu. To shine sai Allah maɗaukaki sai ce fa inna Allaha ghafurun, Allah mai gafara ne lahum a gare su, ma atauhu min ad-darar, abin da ainihin suka zo da shi na cutarwa game ga matansu, bil khalafi, wajen ainihin ya rantsa cewa ba zai sake tarawa da ita ba, to gashi kuma yanzu ya sake tarawa da ita, shikenan to Allah ya gafarta musu wajen ainihin rashin tarawa da ya da matar ɗin, kaga ya cutar da ita ai, to Allah ya gafarta tunda da ya dawo. Ar-Rahim, mai jin kai bihim ga su ainihin mazajen, tunda ainihin dama ya ɗauki abin da ba daidai ba, kuma yanzu ya dawo ainihin ya ainihin tuba ya koma, shikenan Allah ya gafarta. To wannan shine ila'i. Mutum ya ce ba zai tara da matarsa ba, to za ta yi zama na ainihin tsawon wata 4. In wata 4 ya cika, to yanzu tana da dama ta yi magana. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa in azamu talaqa,
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Na'am, sai Allah ya ce wa in azamu talaqa, idan kuma ainihin sun yi nufi, sun yi azama da cewa saki ne, yin ainihin rantsuwa da ya ce ba zai tara da ita ba ɗin nan, an ce matan ta zauna tsawon wata 4, to har wata 4 ya cika. Mu yi magana cewa yanzu matan tana da dama ta yi magana. To idan ainihin mazajen suna nufin ainihin wannan da ya ce ba zai sake tarawa da ita ba talaq, in ya nufin cewa saki ne, to shine Allah ya ce fa inna Allaha sami'un, Allah mai ji ne liqaulihim, game da ainihin zantutukansu, al'alim, masani ne bi azamihim, da wannan azama ɗin da yayi. Dama shi bai ce sake ta yi ba, amma ya ce dai ba zai sake tarawa da ita ba. To ainihin bai tara da ita ba, ko kuma da ya faɗa ɗin nan Allah yana sane da manufansa. Shi da ya faɗa ɗin yana nufin ya sake ta, amma matan ba ta sani ba tunda yake bai furta ba. To amma shi ɗin idan yana nufin cewa saki ne, to fa Allah ya sani. In nufin saki ne kai a zuciyanka, to Allah ya sani, ba za ka sake tarawa da ita ba, tunda dai ainihin kai nufin saki ne. Amma idan ba saki ba, kana iya dawowa. To Allah shine Allah ke cewa to fa yana sani da abin da yake cikin, wato fa inna Allaha sami'un, Allah mai ji ne, al-alim, masani ne ga abin da yake cikin zukatan ku, ya sani. Ma'ana laisa lahum ba'da tarabbusi ma zakara illa fi'ati wa talaq. In ainihin hakan ne yake a zuciyarsa shi namiji din, bayan matan ta yi zaman wata 4, to babu abin da ya rage kawai shikenan sai furta mata cewa kawai ya sake ta, ya gaya mata kawai ko ha yanzu. Amma dama shi ya sani abin da dai ya kudurta a zuciyarsa, in ba nufin sakin ba, shi shikenan kuma in ya taka, in ya amfani da ita shikenan ba matsala ya kawo. Amma in ya yi nufi a zuciyarsa cewa ba zai sake tara da ita nan ba, in dai saki ne, to fa Allah ya sani. Na'am. To alhamdulillah, lokaci yayi, za mu takaita a nan da fatan abubuwa da muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, kurakurai kuma ko gajiyawa irin na ɗan adam ko na rashin sani, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Sallu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa dhil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ina wa a'da'ika wa a'da'a ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya azizu ya jabbaru ya ghaffar ya rabbal alamin. Ya man lan tarahu al-uyun, Allahumma absirna bi ayni rahmatika wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.